Barkanku da wannan lokaci. Zan sake nuna mana proof ne. Ɗazu in kun tuna, da safe na tura muku yadda robot yake mun trading. Bayan ya mun trading, yake kuma ajiye mun riba, wanda in ba ku manta ba, ya ajiye mana riban muna da dala 1,930. So daga safe zuwa yanzu ƙarfe 3, so ku ga ya ƙara har balance ɗinmu ya koma nawa? Ya koma 2,045, kamar yadda kuke gani. Kun gani, 2,045. Kaga ya bamu dala 100 da wani abu. A haka yanzu fa ƙarfe 3 ne, ƙarfe 3 ne. Kuma ɗazu na manta saboda na yi bacci. Robot ɗin yakan ɗan tsaya bayan awa 7 sai ka kunna. To na yi bacci, ban tashi da wuri ba, na bashi wurin awa 3 ma ko fiye da haka, ban san time da gaskiya ya tsaya ba, amma da na tashi sai na sake kunna shi. So yanzu kun kalli a ɗan yanzu har ya ban dala nawa? Har ta koma dala 2,145. Kaga ya ban dala 115 kenan, wanda ɗazu yana dala 1,900 da wani abu dai. To yanzu ku ga a kawai yau ta ban dala 100, naira 160,000. A haka fa yanzu ƙarfe 3 ne, ina ta kai ga har zuwa ƙarfe 12 sai ta tafi dala 180 ko dala 200 a yau kawai. Kun kalli yanzu har ta koma mun mene? Dala 200. Abin da yasa na ce zan mana bidiyo kenan in nuna mana. Kun ga yanda robot ɗin ya ta mun, ya ta bani winning. Kun ga win, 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 win. Kun gani na yau kawai, wanda in kun lura da date ɗin, in kun lura da date ɗin, yawwa, kun ga time ɗin da robot ɗin ya rufu. Yanzu ka ga time ɗin nan, za ka ga tun daga ƙarfe 8, tun daga ƙarfe 8 ina ga ko a 27 27, yes, tun daga 8, 8, 9, yawwa, daga ƙarfe 9 ya mutu sai 11 na kunna. Kun gani, tun 9 ban kunna shi ba sai ƙarfe 11. Kaga 9, 10, 11, kuma 11 ma da wurin 48, wurin awa 3 ban kunna robot ɗin ba, na mance a lokacin ina bacci. So in kun lura yanzu ku ga tun ƙarfe 9 da minti 9 robot ɗin ya tsaya, sai ƙarfe 11 na sake kunna shi da minti 48 zuwa yanzu, wanda 27, kun gani, 27 date 27. So wannan kenan. Kuma in kun tuna, ga robot ɗin yana tafiya, kun gani, yanzu bai stop ba. Kun gani yana tafiya, gashi yana motsi, kun ga yana tafiya haka, yana tafiya. So ga kuma suna na yanda ɗazu na nuna muku, ga shi real account, real account gashin nan. Wannan na bar dala 50 ne a dashboard ɗina saboda tsaro. Da na saka dala 1,050 da charges ɗinsu da komai, sai ma ba su ɗauki charges ɗin ba. So wannan shine gaskiya, babu abin da ya fi in kana da kuɗi ka sa kuɗi ka samu kuɗi, saboda shine one time money. So ku yi haƙuri fa, wanda ba su da kuɗi kuma zan ba ku hanya da za ku samu kuɗi da za ku fara mallakan abubuwa, saboda ni ban ma cika kawo muku kirin wannan a robot ko kuma wani abu ba, wanda akwai na dala 200 one month, akwai na dala 500 3 month, akwai na dala 1,000 shine mene, shine yake a one year. So in ka dage ko a LinkedIn ɗin nan da na muku bayani, da Allah a dage a ta tara abu a kansa. In an tara abubuwa a game da abin da ya shafi LinkedIn, za ka samu kai ma har ka fara samun kuɗi da wayarka ta hannu, wanda gaskiya babu abin da ya fi muhimmanci a rayuwar nan sama da ka san yadda zaka na samun kuɗi da dala. In dai ka san yadda zaka na samun kuɗi da dala, wallahi ka gama. Zaka ga eh, kuɗi da yawa ne zaka saka, amma kuma da kuɗin ake neman kuɗi. Yau ko kasuwan Kwari ka je, kana da jarin miliyan 1 da mai jarin miliyan 20, ba za ka taɓa haɗa jarin ku ba. Akwai some certain kuɗin da in baka da shi, ba za ma ka je kasuwa ka kama shago ba, sai dai ka zauna a cikin unguwa. 'Yan unguwa kuma da a karya ka ne da bashi. So wannan shine, sorry, kun san ana yi ana raha. To wannan shine abin da ya shafi namu na robot, wanda kamar yadda na gaya muku, ran da na zo zan cire, aure na ya zo, ba zai yi na cire yanzu ba, amma ran da na zo zan cire, insha Allahu zan mana bidiyo kuma zan ɗaura muku ku gani yanda na samu wannan adadi ɗin, kuma cikin sauƙi ba tare da ɓata lokaci ba. So kada ku manta, akwai hanyoyi da dama, ba lallai sai wannan ba. Yanzu wannan kun ga sunana, kun ga balance ina, kun ga kuma kuɗin da nake trading da shi, kuma ga robot ina yana tafiya, kuma robot ɗin ne yana kawo mini kuɗi da tarin yawa, wanda da idon ku na yi da safe na muku tallan robot ɗin nan, saboda wasu suna da daman kuɗi Amma baya da lokacin da zai na abu na free, saboda abu na free gaskiya yana buƙatan jajircewa. Dole ne sai ka jajirce, ka mai da hankali a kansa. To wani kuma na da kuɗin, amma kuma ya rasa legit way ɗin da zai ringa yin amfani da wannan kuɗin nasa yake samun kuɗi. So sai sa na kawo wannan, kowa zan ringa ba su dama, da masu kuɗi da marasa kuɗi, da masu matsakaicin kuɗi da masu kuma kuɗi da yawa, saboda duka shi kasuwa ne shi ma wannan. Dole kuɗi zaka saka ka samu kuɗi, amma akwai na free. Na free kuma gaskiya aikinka ne zai biya ka, saboda za ka yi aiki, baya ga kayan aiki za kuma a biya ka. Wannan goman ƙarshen da muke ciki, mu jajirce. Allah Ubangiji ya ci gaba da haɗa ku da alkhairai, Allah ya ci gaba da taimakon mu da kuma nuna mana hanya na gaskiya da dace na kasuwanci na online. So wannan shine wanda zan gwada muku shi kuma wata hanya baya ga wannan, wanda shi ma na yi ad ɗinsa da safe, wanda na ga zan nuna muku step by step yadda muke yi, kuma shi ma ya muke generating abubuwa, wanda zan ɗauki kaya ko ringa sai da ebooks, shi ma in saka kamar $100 ko $150, sai in ringa ad da shi, wanda kowa akwai level ɗinsa, iya kuɗinka ne iya shagalinka. So wancan kamar daga $100, dala ɗarin nan za ka saka shi, za a kawo maka masu siyan kaya, wato za a kawo maka mutanen da za su zo su tonka, wanda kamar yadda kowa ya san kai kasuwa ko ka buɗe makaranta ko wani abu, zaka na saka talla, wanda za a ringa tallata maka a gidan TV, za a na tallata maka a yan drama, za a ringa tallata maka a gidan rediyo, wasu comedian ko influencers ma su tallata maka saboda followers ɗinsu su kalla. To wannan shi ma zaka biya bature a wata website. In ka biya kuɗin, za su ringa zara suna kawo maka adadin mutane. Maybe yanzu na saka $100, za su kawo mun mutane kamar 15,000. A cikin mutum 15,000 ɗin nan, definitely zan iya samun mutum 20 da za su siya wannan kayan. Wannan mutum 20 ɗin, ka kaddara kayan ma ko a ce $20 ne duk ribar ka, to $20 ɗin nan sau 20 nawa ne? Kaga kana $200, kai kuma ka kashe $100. To wannan shine kasuwancin fa, wanda wannan na maka ƙaramin analysis ne, amma kuma bai zama lalle a cikin mutum 15,000 su zo shagon ka a ce mutum 20 ne kawai za su siya. Kai ma ka san ba zai yiwu ba. To wannan shine hanyoyi da muke bi, wanda shi ma yanzu zan gwada muku step by step yadda muke generating kuɗaɗe da shi. Kada kuma mutum ya yi tunanin wai kai baka da jari ko baka da kuɗi ba za ka iya ba. Na yi refreshing page ina saboda ku tabbatar. Baran sake refreshing ku gani. Kun ga na yi refreshing page ina, still kuɗin yana nan, kuɗin still yana nan. So wannan shine gaskiya hanya da muke bi. Ni talaka ne kaman kowa, wani ma wayarsa ya fi nawa, amma kuma ni me yasa nake amfanuwa da wayata nake kuma samun kuɗi? Kai kuma da wayarka ta fi nawa wannan, me yasa kai kuma baka amfani da wannan wayar kan kake samun kuɗi? So wannan a nan zan bar ku, za mu shiga ga gundarin shi kuma ɗayan, yanda na ɗauki kaya na tallata, ga kuma yanda na yi advert ɗinsa, ga kuma result ɗin da na fara samu shi ma a wuni ɗaya, wanda duk zan mana bayani kaɗan by kaɗan. Kar ka damu, akwai mutane da dama wanda an yi scamming din su. Muka gaya maka mu yanda aka scamming din mu a online kafin mu kai ga yanzu, zaka sha mamaki. Amma da mun yi haƙuri da an sha da mu, sai muka jajirce, saboda duk wanda ya cuce ka, wallahi duk musulmi, ba musulmi ba, ko a addinin Christianity ne, sun san da cewa duk wanda ya cuce ka akwai ran da za a akwai mai karɓan sakayya, akwai ranar kin dillanci. So ballantana kai kana musulmi, wallahi duk wanda ya cuce ka akwai ranar da zai biya yana kuka, akwai ranar da zai biya ka kana dariya. So wannan shine abin da zan mana. Bari mu jumping into other video, shi ma ku ga yadda muke ɗaukan kaya, ko ebook ko mota ko gida, wanda duka kwanaki na saka muku. Wanda bai ga wancan bidiyo yadda na tallata motar ba, zai iya bibiya ya je ya gani, wanda a ciki da na tallata mota, na tallata mashina da sauran, sai da na samu $9,000 riba, wanda duka duka abin da na kashe $300 ne. So zan mana bayani shi kuma yadda zaka fara da kaɗan, wanda zaka na ɗaukan kamar ebook, littattafa kenan, ka ringa siyarwa turawa, wanda kowa ya san bature yanzu ko tuwo zai koyi haɗawa, za ta koyi haɗawa, ko kuma su yi faɗa da mijinta, za ta ce kawai bari ta siya littafin yadda za ta sasanta tsakaninsu ne. So let's jump into the Pinterest. Nan shine Pinterest account ina. Waje ne da mutane sun fi miliyan nawa suke zuwa suke siya da siyarwa, kuma suke saka kayayyakin su. Wannan kayayyaki ne na mutane. Wannan wata sabon account ina ne da na buɗe shi, wanda zan ringa sai da abubuwan da ya shafi ebooks, wato littattafa wa Turawa, ba wa Hausawa ba. So in muka lura a nan, kwanaki na nuna muku wata account ina da nake sai da su mota da mashina. So wannan kuma wata account ne da na growing ɗinsa, wanda a cikin wata ɗaya, ga sunan da na sa a account ina, ga shi nan in kun lura, ɗan Ciroma TV website na kenan. Na saka Tribe Vibes. So Tribe Vibes ɗin nan kaman suna ne wanda ya ƙunshi abubuwan da zan ringa siyarwa.
Wanda shi ma cikin ikon Allah zan nuna muku yadda na yi running ad, kuma har na ga ya fara converting, ya bani result. So ita online business gaskiya akwai abubuwa na free da sai ka jajirce, amma in kana so ka samu kuɗi, to dole ka sa kuɗi. Kuma kuɗin nan da zaka saka shine zai identifying, shi zai baka dama da dace da kuma jin e lalle lalle fa wannan business ne za ka fara, kuma wannan abu ne wanda zai taimake ka. Sannan in ka san ka saka kuɗinka, ba zai taɓa yiwuwa ka yi mistake ɗin da za ka yi asara ba. Dole za ka mai da hankalinka a kai. Yanzu kun ga wannan key holder ne, wannan key duka littattafa, kun ga littattafa, ebooks ne da nake siyarwa a zallan wannan, zallan ebooks kawai nake siyarwa. So wannan kenan. Sannan zan gwada muku step by step yadda muke running ad, wanda yanzu kun ga ina da mutum 1,500 wanda duk wata suke visiting ina. Duk wata mutum 1,500 suke visiting wannan website ɗin nawa domin siyan mene? Ebooks. So yanzu kun fi baka san adadin mutane da suke sayar da ebooks ɗin nan ba. Wasu ma sun fika, wasu sun fika sani, wasu sun fika iyawa. So hanya da kowa yake bi shine kai ad. Ad ɗin nan shine yadda na mana bayani, kamar yadda 'yan kamfanin Rufaida, 'yan kamfanin Amasco, kowa in yayi shago kamar a Kantin Kwari Kano, zaka ga yana ba da talla. Tallan nan da zai bayar, ai kuɗi ya biya ake masa talla. In ya biya kuɗi, mutane silan tallan nan za a san wannan shagon, silan talla su malam me wannan scammer ne, Malam Bilhaki, yes, irin su Bilhaki, kaga suna ta abu nan, duka talla ne. Irin wannan masu maganin gargajiya su Hajiya Mira, duk talla ne. Kaga suna ta yawan talla, har tun ba a san su ba har sai da mutane suka san su. To yawan tallan na wani kuma zai ce baka ga ana ta yawan sa su a gidan TV, ai maganin su gaskiya ne, while ba ka gane cewa talla ne, ko gaskiya ne ko ba gaskiya bane, mutum da zai amfani da shi a haka. So kai ma haka zaka biya kuɗi a tallata maka kayanka. Wannan littafin ko bai da kyau ko bai da daɗi, mutum sai ya ji ya siya. Saboda me yasa? Talla da kura masa shi da za a ringa yi, kuma zai kai ga gurin da ya dace. Sannan kafin ka ɗauki littafin nan, dama sai ka duba, akwai research da muke yi wanda zaka duba menene abin da ya dace, menene abin da ya kamata maka a online, wanda shi kansa wannan littafin shin ana siyansa ko ba a siya. Ba kawai haka kawai da ka ɗauki littafi kai ba, sai ka duba wanne ne 'yan America suka fi siya ko wanne ne 'yan wannan ƙasan suka fi siya. Wanda yanzu zan tafi in nuna mana yanda muke yin wannan ad ɗin. So wayannan duk abubuwa ne da nake tallatawa. Nan ware ne da nake bi nake yin ad. Ad ɗin nan da nake yi, wow, ga wani ad da na samu impression 2.9K impression, engagement 90. A'a, ad ina definitely ya fara converting. So zan yi login, bayan na gama muku bayani za ku gani. So da wannan ad ɗin na yi shi ne da safe, ban ma bibiyi kansa ba. So wayannan su ne product ina, ga sunan. So ebooks ɗin nan, in na taɓa wurin promote ɗin nan, zan iya zaɓen duk kowane abu na ɗauka. Zan iya zaɓa, in na danna promote zai je promoting, ko kuma na danna create campaign. So amma in a professional way ni ba haka nake yi ba. Yau kun gani, yanzu kun ga nan yanda yake nuna cewa definitely ad ina yana gudu. So $100 na yi funding. A cikin $100 nan da na yi funding, zai yi kwana 10 ne yana mun running. Kullum zai ci $10, kullum $10 zai cire, kullum zai kona $10. Kuma yau na fara shi, $100 na saka. Mistake na yi da lokacin da na yi da na muku bidiyo, amma a yi haƙuri. So zan mana cikakken bayanin yadda shi kuma wannan na Pinterest ɗin yake shi ma. So da na saka $100, bayan na saka $100, na zaɓi wasu littattafa aka fi siya a wannan a ƙasar United States of America. So da suka bani, sai kuma na yi amfani da wannan damar da suka bani, ko in ce na yi amfani da shi wannan ebooks ɗin, sai na mammai da su suka dawo a store. Sai kuma na saka $100, na ce kullum a cikin $100 ɗin na a cire $10, a ƙona $10 kenan. An ƙona $10, a running mun ad ɗin na kwana 10. So kaga a kwana 10 nan, yanzu gashi tun bai kai kwana 10 ba, ga ad ɗina na ga definitely ya fara converting ko ya fara abin da ya kamata. Amma zan nuna mana yanda result ɗin zai kasance a ƙarshe. Da farko in mutum ya zo nan, zan taɓa overview, zan ɗan yi da sauri saboda ba na son abin ya yi tsayi. Create campaign. So baran danna create campaign, zan mana shi a gurguje, zan mana shi a gurguje.
Saboda kawai ku kalla ne ku ga yanayin da muke ad ɗin. So in kai ad da ka saita komai da komanka, ga kuɗin da kake so a ci, ga komai, amma daga $100 shine minimum za ka fara da shi, ko $70. $70 shine minimum, sorry. Kullum za ka ƙona dala goma goma na kwana 7. Yes, shine $70. So a dala 10 nan, kullum za a kawo maka mutum 2,000 ne store ɗinka. Kullum mutum 2,000 za a kawo store ka. To ka yi lissafi, a cikin mutum 2,000 nan, ko mutum goma goma ne suke siya, ya kake tunani? A dai ce a cikin mutum 2,000 su zo store ɗinka kullum na kwana 10, mutum 10,000 kenan za su zo. To a cikin mutum 10,000 na, a ce kullum mutum 2,000 na a samu mutum 10. So kaga mutum 100 in suka siya, idan ad ɗinka kana ƙona naira irin ka ɗauki mai commission ɗin naira nawa zan ce, kamar ka ɗauki mai commission ɗin naira 20 20 dala. To in kuma mota ka ɗauka, to kaga shi kuma commission sa zaka ga $200 ne. So yanzu zan danna next, create pin ko select pin. Zaka zaɓi pin ɗin da kake buƙata, wani abu ne kake so ka promoting ɗinsa zaka zaɓa. So in ka zaɓa, yanzu misali bari in ɗauki na farkon nan, wannan gashi na ɗauke shi. Kun ga ya nuno mu abubuwa da dama, har good, har su mota ɗin gashi. Yanzu a nan kun ga na zaɓi wannan pin, kun gani, wannan na ɗauka, nail kenan. Ga kuma link ina, wannan shine link ina. Kun ga automatic ga sunan 30 plus fresh spring nail ideas to IYNsa, ga kuma link ina. Wannan shine link ina, wanda duk wanda ya taba wannan linkin zai kai shi wurin da zai siya wannan kaya. Baran danna next. Kun ga komai automatic, ba wani abun da zan yi shi na ɓata lokaci. So total budget $7 per day, kun gani, run continuously for 10 days, kun gani, all US. Kun ga nan na zaɓi targeting. In na ga dama zan ce Florida, zan zaɓi California ko duk ƙasa, amma kuma ni na zaɓi all location in dai daga America ne. Kun gani, all US locations. So campaign, zan ƙona $7 duk rana, duk rana zan ƙona $7 for 10 days. Kaga dai zama $70 kenan. Kun gani da kansa automatic. So sai in danna, ina danna nan set up billing. Set up billing ɗin nan ba zan seta shi ba saboda na riga na yi ad na. To ina dannawa zai kai ni ga gurin da zan saka kati na, credit card ina kenan, wanda za su na cirewa da dala. Kullum za su cire mene? Za su cire $7. In suka cire $7 za su bani, za su yi shi na kwana 10. Wanda yanzu baran je na yi login din account ina, wanda ad in zan gani idan an siya, ko kuma mutane nawa suka yi click, ko kuma mutane nawa suka gani. Duka zan nuna muku shi step by step yadda abin yake tafiya, kuma mu ga idan an fara siya ko ba a fara siya ba, duk za mu gani. Sannan mu ga clicks, mu ga kuma commission ɗin da na samu.
To yanzu ka kalli wannan, mutum biyu ne suka siya. Mutum biyu da suka siyan nan, na samu mene? $60 commission. Ka gaya mun wani business ne wanda zai baka wannan? Wannan kuma da safe shi ma na yi running ɗinsa.